Ina tunawa tun shekaran jiya ranar Laraba a wurin buɗe masallacin gidan Sheikh Ibrahim Umar Bayawa da aka yi, kuma Allah ya ƙaddari har ranar ta zo kuma ya ba mu ikon muka halarta, muna wa Allah godiya. Kamar da kuma bayanai suka gabata, walima ce ta taya ɗan uwa murna akan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya masa na haihuwa diya mace da Allah ya bashi wadda aka sa suna Maryam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda Malam Abdulrashid ya mutunta wannan ni'ima da Allah ya masa, Allah ya mutunta shi kuma ya bashi lada kuma ya ƙara ƙaro masa ire-iren Maryam sai ta zowa zukuran wa inasa masu albarka. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, dukkan wani musulmi wanda Allah bai ba haihuwa da arziki irin wannan na 'ya'ya ba, Allah Ubangiji ya bashi. Waɗanda kuma Allah ya ba ko kaɗan ko da yawa, Allah ya sanya albarka. ‘Yan uwa, da yake ba lokacin wa'azi a akwai ba, kawai lokaci ne dai na ɗan gaisa da jama'a saboda walima ce ya takaitatta kuma dare ya riga ya yi, ga kuma malamai zazzaune. Abinda nake so in jawo hankalinmu mu sani cewa ita haihuwa, kamar da malamai da suka gabata suka faɗa, ni'ima ce, musamman kuma haihuwar 'ya'ya mata ba ƙaramar ni'ima ba ce. Yana daga cikin inda addinin Musulunci ya bambanta da sauran addinai da suka zo gabaninsa wajen mutunta 'ya'ya mata fiye da kowane addini. Sauran addinan da suka zo kafin Musulunci, mace ba bakin komi ba ce, ba ta da ƙima, ba ta da daraja, ana ganin ta wata wulakantatta wadda bata ma cancanci ta rayu ba, bata ma cancanci, ba ta ma da haƙƙi na ta rayu, balle a yi maganar ta samu wata kima a cikin jama'a. Amma addinin Musulunci da ya zo ya ce a'a, ɗiya mace har ma aljanna ana samu ta hanyar ta. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka 'ya'ya mata, kan mutunta su, ka girmama su, kai musu tarbiyya, ka aurar da su cikin mutunci, za su zama kariya daga shiga wuta. Hadisai suna nan barjak wanda ba sai na tsaya kawo lafazinsu ba saboda lokaci. Sannan kuma ɗiya mace Musulunci ya mata gata tun lokacin haihuwarta, ya mata gata lokacin rayuwarta, ya mata gata lokacin auren da ita, ya mata gata bayan ma an yi aure. Idan lalura saki ta zo, Musulunci yawa ya mace gata fiye da lokacin baya na jahiliya, inda mutum ya ce saki 1000, ya ce ta yi gidan kula ya miki saki 1000, sai ta kusa ƙare idda kuma ya ce ya mai da aure ne. In ta dawo kuma ya ce ya sake ta, na sake ki saki 10,000. Ya ta wahalshe ta, ya ƙi bari ta gama idda, sai ta kusa gama idda ya maishe ta. Sai Musulunci ya ce a'a, sakin ma yana da iyaka, da ka kai lamba kaza shikenan. Kuma sakin ma aka ladabtar da mu cewa ba a yi ne haka nan rututu saki ba kaidi, akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a. Haka nan aurar da mace a lokacin jahiliya, mace haka ta kamar akuya, yadda ka san ana mu'amala da akuya, haka nan ake mu'amala da mace a wurin aure. Kaɗan daga cikin misalai, in ka ɗauko misallan da Aisha radiyallahu anha ta gaya muna, ta ce annan nikaha fil jahiliyati ala arba'ati anha. Take gaya ma Urwa radiyallahu anhu, dan ƴan uwarta, yace aure a lokacin jahiliya ya kasu wajen kashi huɗu, duk da ko su kashe kashe bayan wannan. Tace na farko akwai irin aure irin wanda ake yi a yau, wanda Musulunci ya tabbatar da shi, shine auren da idan ka ga ɗiya mace kana so ka neme ta wurin waliyanta, in an amince a yadda da kai, a yi maka sadaki ka biya, a ɗaura muku aure. Tun a wancan lokaci ana irin wannan auren. Da Musulunci zo sai ya tabbatar da shi, shine ake har ila yau kiyamati wanda Musulunci ya tabbatar. Akwai kuma nau'in wani aure wanda Aisha radiyallahu anha ta ambata, wanda ciyin zarafi ne ga 'ya'ya mata, Musulunci ya haramta shi. Shine wani nau'in aure da aka ce mana nikahul istibda, auren biɗan iri. Kawai mutum na zaune da matar shi, Sai ga wani wanda ya kaso a ce ina za a samu, sai ga wani katon mutum ko samgege wanda yana son ina zai samu ɗa ƙato irin wanga. To haka sai ya ce ma matarsa, ya arsili ila fulan, je inda wajen wane, fastabdi'i minhu, ki neman muna iri aure ne. Matar za ta je wurin wannan mutum ya ci gaba da kwana da ita, kuma mijinta na nan fa. Mijinta ba zai sake saduwa da ita ba har sai ta samu ciki. In ta samu ciki da wancan, sannan mijinta in ya ga dama yana iya ci gaba da saduwa da ita, shikenan sai ta dawo ne. Kamar yadda mutum na da akuya ko yana da tunkiya, ya ga wani katon rago, Allah kwanta inda ragon wanda ya barbara ta don ya samu iri. Da haka mata suke. Musulunci ya zo ya hana irin wannan aure na nikahul istibda. Akwai kuma nau'in aure wanda Aisha ta ambata, duk yana cikin abin da Aisha take gaya Urwa, wanda mutane madunal ashara, mutanen da daga 1 zuwa 10, abin da bai kai 10 ba, za su je su riƙa kwana da mace, kowa ya kwana da ita. In ya kwana da ita, suka ci gaba da kwana da ita har ta samu ciki. In ta samu ciki, in ta haihu, lokacin da ta haihu za a gayyato duk mutanen da sun ka taba saduwa da ita, cikin su sai ta zaɓi miji, sai ta zaɓi wanda ka zo ta ce wani kai uban yaro ga, shikenan ta zama mata ta yi. Kaga wannan ai dabbanci ne, musulunci ya hana wannan. Akwai kuma nau'in aure shi ma wanda yana cikin abin da Aisha ta gaya ma Urwa duka cikin wannan hadisin, cewa mata ne za a yi musu bukkoki, kamar bukka za ka ce ko wani abu gehen titi, ko wace ta kafa tuta ko wata alama wadda maza za su riƙa shiga wurinta suna kwana da ita har sai ta samu ciki. A lokacin ta samu ciki ta haihu, za a nemo masana sanin zuriya, ƙa'if ko ƙafa, ƙafa jam'u ƙa'if, wato mutane ne masana waɗanda sun ka ƙware wurin sanin zuriya. Su da sun kalle ka ba sai an yi blood test ko an yi DNA test ba, da kallon ka suna kallon suna cewa wannan ga wannan ga abin nan ga uban shi. Za a kira su sanin zuriya, za su dibi dukkan mutanen da suka kwana da wagga matar ta samu ciki, za su ga wane ne ya yi daidai da zan shi ne uban wannan jaririn, sai a riskar da jaririn gare shi, kai kai ne uban wannan, kuma shikenan ta zan mata ta yi, ɗan ya zan nashi. Wani irin dabbanci ne wannan? Banda wannan, akwai nau'ukan aure-aure da yawa wanda duk musulunci ya rusa saboda a kare mutuncin mata. Akwai irin nikahu shigar, auren hurhure, kamar yadda Abu Huraira yake cewa, ya qulu rajul zawwijni ibnaka ibnataka uzawwijuka ibnati, ko zawwijni ukhtaka uzawwijuka ukhti. Wane kai kana da ƙauna, ina da ƙauna, sai ka bani ƙauna ka ni ma in baka taushi kenan, babu sadaki, babu magana tana so, babu magana ta yadda. Musulunci ya rusa kancin mata. Akwai irin su nikahu sifa ko nikahul badal, wanda aure ne wanda kana da mata, ina da mata, sai mu zo mu yi shela, wane ya ce wallahi matar ka taka ni dai ina son ta, sai ce wallahi ni ma ina son matarka, to mu yi hurhure, ka ɗau tau in ɗau taka, shikenan. Kuma sai a yi shela, to jama'a ku shaida, daga yau matar wane, wane yana son ta, ya yi hurhure da shi da wane, ka ɗau mata ta in ɗau taka, kuma shikenan, babu magana saki, babu magana akadin jadid, babu magana sadaki, babu magana komai. Irin wannan nikahul badal kenan, kuma musulunci ya zo ya rusa shi. Akwai irin nikahul mukhadana, shi ma ana yi ne lokacin jahiliya, wanda mutum zai zo, mace da mijinta, tana da miji, sai wani ya kulla hulɗa da ita a ɓoye. Shi ne Alƙur'ani ya magana a kai ne, muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidati akhdan. Sai mutum ya kulla hulɗa da ita, kuma a wurin jahiliya, a wurin su ya halatta, in dai abin bai bayyana ba, to ya halatta ka ci gaba da kuma kai hulɗa da ita irin hulɗar ma'auri da ma'auriya. Har ma suna cewa mastatara fala ba'asa wa ma zahara fa huwa lawmun. Duk mu'amalar da kai da matar da ba ta kai, in dai ba asiri bai tono ba, to lahiya launi. Don haka sai mutum ya kulla hulɗa da matar wani, ya ci gaba da hulɗa da ita, ya yi hulɗa da ita irin hulɗar miji da mata, babu saki, wancan mijin bai sake ta ba, babu biyan sadaki, babu komai, kuma shikenan ya halatta aure su. Musulunci ya rusa irin wannan aure. Akwai irin nikahul maqati, wanda Alqur'ani ya ce wala tankihu Ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Shine mutum ya aure matar uba ne. A da yana cikin cin zarafin mata da ake yi, mutum ya mutu sai ɗa ne ya aure mata ta yi, sai ya zaɓi wanda ya kaso ya dibi amaryar uba ne, shi kenan ta zama mata ta yi. Akwai rashin kunya da rashin mutuncin da ya wuce wannan? Ubanka ya kwana da mace, kai ma ka zo ka kwana da ita. Musulunci ya zo ya ce wannan daga yau an kashe. Haka yana auren ɗiya ko ƙauna ko ya, duka da ana yi, amma musulunci ya zo ya kashe. Aya tana na cikin suratul nisa'i mai tsawo, ba sai mun kawo ta ba, ba mu da lokaci. Akwai irin nikahul irfi, shi kuma aure ne wanda in mutum ya mutu to ƴan uwan miji su adda haƙƙi da mata fiye da uwayenta, za su gade ta in sun ga dama cikin gidan a sa wani ya aure ta, in sun ga dama su aurar da ita ga wani kuma su za su anshi sadaki ba ita ba, in sun ga dama ma su hana ta aure har abada, su ce ba ki koma aure, su hana ta yin aure. A jahiliya duk ana yin wannan, duka musulunci ya zo ya rusa wannan. Akwai nau'uka da yawa na aure-aure wanda musulunci ya wannan don mi? Don kare darajar mata. A wanda haka addinin musulunci ya kare darajar mata, shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya sa goro ga duk wanda aka ba ɗiya mace, ya mutunta ta, ya karrama ta, ya tarbiyyantar da ita, ya bata tsari na addini, ya tsara ta akan hanyar Allah har ya aurar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce goron sa shiga aljanna. Saboda haka idan muka kalla za mu ga haihuwa ƴaƴa mata alkhairi ne, kuma musulunci ya tabbatar da wannan. Kaga ban kahin zuwan musulunci, kamar yadda faɗa farko, mace bata ma cancanci ta rayu ba. Kawai al'ada ce ma in an haihu mutum ɗiya mace ya kashe ta. Kuma duka ana yin wannan saboda dalilai guda biyar da malamai suka faɗa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Karanta dai ko da ban fassara ta ba, zai lokaci ya tafi.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يزرون.
A taƙaice saƙon da wannan ayar take isar muna shine yanayin da mutane suke ciki a lokacin jahiliya na ƙyamar 'ya'ya mata da jin baƙin ciki da takaici idan aka haihuwa mutum ɗiya mace, da kuma matakin da yake ɗauka, da ko dai ya mata riƙon walaƙanci har ta gaji ta mutu, ko ya gina ƙasa ya binne ta. Duka Allah ya gaya mana wannan. Kamar yadda malamai suka faɗa, a lokacin jahiliya ana binne mata da rai ne saboda dalilai guda biyar. Dalili na farko, alkhawfu min alfadihati wal 'ar, tsoron abin kunya da gudun kawo cikas gida. Saboda galiban a lokacin ana yawan yaƙe-yaƙe, mafi yawa mata su aka yi kamawa matsayin bayi. To mutum yana ganin in ya ɗiya mace aka kama ta matsayin boya, to darajar gida ta nakasa. Don haka akan haka ya zaɓi ya rasar da ita da wannan ta faru. Dalili na biyu cikin wannan, ƙarƙashin wannan, akwai mace ta girma ta aure wanda ba kufu'inta ba a wurin aure. Misali, ɗaya gidan sarauta ta auri ɗan talaka, ko ɗaya gidan mai kuɗi ta auri ɗan talaka. Suna ganin wannan faɗuwar girma ne, don haka gara su kashe ta da ta girma ta auri wanda bai kai darajar gidansu ba. Kana ƙara iya fahimtar wannan a cikin maganar Qais bin Asim. Qais bin Asim a lokacin jahiliya yana cikin Larabawa masu arziki. To shine ya zo yake ba da labari cewa ma wulidat lahu bintun illa wa'adaha. Yace ba taɓa haihuwar masa ɗiya mace ba face sai ya binne ta. Sai wani yake tambaya, sai yake cewa ma hamalaka ala hadha wa anta aktharul arabi mala? To kai Qais bin Asim, me ya kai ka yin haka alhali kana cikin wanda suka yi kowa arziki a cikin Larabawa? Yake cewa makhafata an yankihinna mithluka, tsoron kan irin kai, ka wani da wancan dalilin, irin ka talaka, tsoron kada irin ka talaka ya aure su yasa nake binne su. Ba taɓa haihuwar min ɗiya mace ba saboda kada irin ka talaka ya aure ta, don haka sai mu binne ta. Ashe wannan ya tabbatar da dalilin cewa cikin dalilansu na binne ɗiya mata akwai tsoron auren wanda ba kufu'inta ba ko ba kabilar su ba, kila ɗiyar Baƙuraishe Kila ta auri wani, ko ta auri baki, ko ta auri wanda wanda bai kai darajar gidansu ba. Yana cikin dalilan da yasa suke binne 'ya'ya mata. Dalili na biyu wanda kuma Qur'ani ma ya haɗe baro baro, al-khashiyatu min al-faqr, tsoron talauci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa,
Wala taqtulu.
Ko sai an tuna, wala taqtulu awladakum khashyata imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Ya isa nan ma kawai saboda lokaci. Allah ya ce kada ku riƙa kashe 'ya'yanku mata saboda tsoron talauci. To tsoron talauci yana daga cikin da saboda ana ganin mace ba ta kawo komi, ita sai dai a bata. Saboda mace tun tana karama har ta isa aure, har ta fara haihuwa, har ta gama haihuwa, lalura ta ba ta karewa. In dai tana hannun ubanta, komi ubanta kai, in dai rashin lahiya shi ka sayan magani, duk da kayan wanki da sabulun wanki dole sai mata aka yi. In ta yi aure, nauyinta ya koma bisa mijinta. In ma mijin bai da ƙarfi, har yanzu nauyinta na gidansu. In ta haihu tana gidan miji, ta aiko gidansu a bata tsaban masa, a sai mata hulawa yin cincin. Kaga lalura ta bata karewa. Sai ka ji mace na ta, to mata suna ta, ai ni wanga abin ya ishe ni wallahi, ta sai da akuya ta dawo tana ci ma da ni. Wato ma'ana ya ta yi aure, amma yanzu lalura ta bata kare ga uwayenta ba. Wannan yana daga cikin dalilai. Daga cikin dalilai akwai at-takhallus min banati zawatil ahad, wato yin ƙoƙarin a rabu da ƴaƴa mata wanda aka samu wanda suka zo da matsala, kamar a haihi baka balarabe. Ai babu tashin hankali ga balarabe lokacin jahiliya irin mata ta haihu ya ga yarinya baka, iyakan bala'i kenan. Ita automatically ran nan ba ta kwana duniya. Ko a haifi wadda ta zo da ciwon baras, ko gurguwa, ko makauniya. To wannan yana cikin dalilan da yasa suke binne 'ya'ya mata, saboda ni suna ganin cewa idan aka haifa mutum ɗaya da matsala, to ba mai aurenta, ba mai raba shi da ita, sannan za ta ci gaba da zama matsala da taulali ga uwaye. Don haka bisa ga wannan dalilin sai a rasar da ita gaba ɗaya a binne ta. Kaga wannan dalili don Allah karɓaɓɓe ne ko ga hankali? Kaga bai karɓo ko ga hankali. Cikin dalilai, dalilan suna da yawa kamar yadda faɗa guda biyar, kuma na ga mai abin nan ya min tsaye. In nace sai na ƙare zan shiga haƙƙin wasu, don haka zan dakata a nan. Da ƙarshe abin da nake cewa, ina addu'a Allah subhanahu wataala, wannan yarinyar da aka haifan ma Malam Abdulrashid, Allah ya mata albarka, Allah ya nuna mana aurenta, Allah ubangiji ya tarbiyyantar da ita, ya raya ta akan sunna. Kuma Abdulrashid, a cikin haƙƙi da ya kamata kai iya ƙoƙarinka domin ka ga wannan garaɓasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga haihuwa ƴaƴa mata, kai iya ƙoƙarinka wurin tarbiyyarta. Dama dai alhamdulillah duk abin da za a faɗa dama akwai shi. A tabbatar da an ɗora ta akan tarbiyya ta addini da ilimin addini da sauransu. In aka yi haka, in Allah ya so, muna fatar wannan yarinyar za ta zama maka wani kambu, kariya da kuma hanyar shiga aljanna insha Allah. Allah ubangiji ya gafarta mu daga baki ɗaya. Allah ya mai da kowa gidansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suka ce laifin daɗi karewa. Babu shakka wannan wa'azi mai tsada ya kamata a samu farar takarda da ruwan tawada na zinare a rubuta wannan wa'azi domin fa'ida da yake da shi, a ƙara watsa shi a cikin al'umma. Kuma ni daidai lokacin da malam yake gabatar da wa'azin har na yi wani plan B. Insha Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu shirya muhadara gagaruma ta musamman ɓangaren 'yan uwa da iyaye mata ƙarƙashin kwamitinmu na Rauda, wanda aka yi, an yi wa'azi irin wannan bayan sallar azumi ne ina ji, ko kafin azumi su malam suka jagorance shi. Da haka muna amfani da wannan dama mu roƙi ƙoƙon bara, za mu ƙara shirya wannan program na ɗaruruwan 'yan uwa da iyaye mata, mu tara su domin a zo a karantar da su irin wannan karatu mai tsada, su ji irin gata da musulunci ya musu. Ba mamaki kila ɗan rawakan da suke da shi su ɗan ƙara nutsuwa. Muna addu'a Allah waɗanda sarki ya ƙara wa malam lafiya da imani da ilimi mai yawa mai albarka. A daidai wannan lokaci insha Allah za mu gayyace shugaban da'awa na jihar Kebbi baki ɗaya ya taso ya sanya albarka.